Da saƙo da nake so in ba daga dukkanin almajirai na duniya, ba ma na Nijar kaɗai. Duk matsalar da aka samu, in aka komo ga Ƙur'ani sai a walwale ta. Kowace irin matsala ce cikin duniya. Kuma mu saurara yadda Ƙur'ani zai walwale mana matsalolinmu. Ba sai mun tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ba ko Faransa ko Amurka ko ina ne. A'a, mu ɗauki Ƙur'ani sai mu zo mu walwale matsalolinmu. Yanzu ba kuna gani muna cikin rikicin siyasa misali? To abin da nake kira ga malamai, uwayenmu, na farko su ji tsoron Allah. Su san gobe koyo za su mutu su gamu da Allah. Kuma su san mutumin da bai yi tsoron ya yi kwaso saboda ƙarya, to don me za ka tsoron ka yi kaso saboda gaskiya? Ɗan siyasa da yake da siyasa kan ƙarya ya fito yana zage-zage a kama shi ya kaso bai fasa ba, kai da ke riƙe da maganar Allah wai ka yi tsoron ka gayi abin da a gaskiya wai don kada a kama ka, to bari in Allah ya saka cikin jahannama ka nemi wanda zai hiddo ka. Saƙon da nake so in ba su, wannan magana ce ta Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna cikin Qur'ani, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa in ta'ifatan minal mu'minin. Allah ya ce idan aka samu ɓangare biyu na mu'minai iqtatalu, suka yi yaƙi. Ko yaƙi ta magana ma yaƙi ne. Yanzu misali wannan litige da ake cikin Nijar, ai wannan kamar yaƙi ne. Wanga suna ce mu muka ci, a'a ba ku ba ne, a'a kaza, a'a kaza. Wannan shine ake nihina. Ya kamata yanzu ga yanda za a yi idan aka samu wannan. Idan aka same su iqtatalu, suka yi yaƙi tsakanin su, fa aslihu bainahuma, to ku yi ƙoƙari ku kawo su ku gyara. Kar ku sa musu ido su yi ta abin da suka ga dama har a ƙone ƙasa. A'a, a yi sulhu, a kirawo su, a daida ɓangarorin guda biyu, a zamnar da su. Ai mutane ne, ba aljannu ba ne. A zamnar da su. Ku malamai ku zo, ku ne uwaye, ku ne ya kamata mutane su ji maganar ku, ku ne ke magana wadda ke zuwa cikin zukatan mutane, ba ta ƙarya ba, ta gaskiya. Domin duk wanda kike gaya ma gaskiya, sai Allah ya sa son ka a cikin zukatansu. Inda kana gaya mutane gaskiya, ba ƙarya kake musu ba, sai Allah ya tusa son ka a cikin zukatansu. Domin annabi yana ce jubila hubbil qulub ala man ahsana ilaiha, an gina son zukata akan dukkan mai kyautata musu. Babu ko mai kyautata ma duniya kamar wanda zai gaya ma gaskiya. Shi kadai ne ke kyautata maka, mai nuna ma hanya ta ƙwarai. To ku malamai, ku ne ya kamata ku taru, uwaye, ku zo ku yi taron ku na musamman, ku ce wannan matsala ga yanda Allah ya ce, ɓangarorin gabi da ke rikima, mu zo mu shiryar da su. Ba wai ku karkata su ɓangare guda ba, a'a, ku zo ku shiryar da su akan hanya ta tsakaninku da Allah. Menene Allah ya ce, menene gaskiya ta ce, sai a gyara su ta hanyar haka. Amma kada a koma wani ɓangare guda, kada a yi haka. In kun yi haka, Allah zai kama ku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a gyara tsakanin su. Fa in baghat ihdahuma, Allah ya ce idan guda ta kiya, ta kishiri, ko kuma ta kiraida da hukuncin da aka zartar, ta ce ba ta raida ba, aka kawo mata dalilai, aka kawo dalilai, aka kawo dalilai, ta ce ba ta raida ba, ta yi abin nan, ta yi ta'addanci alal ukhra akan guda, faqatilu allati tabghi. Allah ya ce to ku taru ku duka ku yaƙi wadda ta kiya. Ka a sa kabilanci, ka a sa bangaranci, ka a sa jihanci, a sa Allah gaba, a sa gaskiya gaba. Sai a taru a ce to kaiwa ne baka da gaskiya, kuma za mu yi tsaitsayin daka mu yaƙe ka sai ka koma akan gaskiya, don kakka ɓata mana tahiya. Kowane ne mutum, ba wanda ya wuce, ba wanda ya yi Allah. Duk duniya babu mutum, mutum ne, komi girman shi mutum ne. Yau ko gobe zai mutu. Ambo yake yi, hitsari yake, ƙarya shi ke, ba kowa ba ne mutum. Mutum wallahi ba kowa ba ne. Kada ka yi dibin kai bakka da mulki, kana ganin wani mai mulki ka dibi, a'a. Mutum wanda ya hika, wanda ya hika tsoron Allah. Tunaninka ne kai mumuni, kullum ka sa a kanka ba wanda ya hika duniya sai wanda ya hika tsoron Allah. Shine kawai za ka yi tunani, ba don wani yana da wani mukami kana dibin ya hika, ya hika a wurin wa? Inda samun mulki fifiko ne a wurin Allah, Fir'auna na samun shi. Inda samun mulki fifiko ne a wurin Allah, Namruz na samun shi. Inda samun dukiya fifiko ne a wurin Allah, wanga yana samun ta, Abu Lahab da makamantansu, da Qaruna da makamantansu. Ai ba daga nan ba ne, daga tsoron Allah ne wani abu yake. Kenan mu ji tsoron, ku ji tsoron Allah ku malamai, ku zo ku yi wannan taron naku na musamman, ku zo ku hana a sa huta a cikin ƙasarku. Ku zo ku hana a sa huta cikin ƙasarku. Kada ku sa siyasa ciki, kada ku koma wani ɓangaranci, kada ku koma mu ba ruwanmu. Wallahi wannan hatsari ne. Na rantse da Allah hatsari ne. Duk malamai suka ja bakin su suka ce mu ba ruwanmu cikin harkar siyasa, kuka bari ana ta ƙone-ƙonen ƙasa, ana ta ihu, ana ta menene, wallahi Allah zai tambaye ku a ranar tashin kiyama. Ko kai wane ne?
Don haka ya kamata ku hito ku gaya ma mutane talakawa wanda suke sauraron ku a cikin hudubobin da ku ja hankalin su, ku yi taro, ku karawo dukan ɓangarorin guda biyu, wanda ya kiya ku mai tawaye. In ka ƙi min gaskiya ai ma tawaye, to kai kai ma Allah tawaye, mu yasa ba za mu ma tawaye ba? Kai ma gaskiya tawaye, mu yasa ba za mu ma gaskiya? Ai ba kai ka halace mu ba, me yasa ba za mu ma tawaye ba? To shine Allah subhanahu wataala ya ce, Allah ya ce faqatilul lati tabghi, Allah ya ce ku yaki wadda ta ƙetare iyaka, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta komo ga al'amarin Allah. Fa in fa'at, dan ta karkato, fa aslihu bainahum, Allah ya ce to ku yara tsakanin su da mi? Bil adl, da adalci. Wannan Qur'ani ne ke magana, wanga Allah ke magana. Wannan aya in kana kallo zaka ce kamar yanzu ne ta sabko akan yanayin da muke ciki na Nijar. Allah ya mana ga wanda ga hanyar da za ku yi ku balwale magana ba tare da son rai ba, ga hanya ta ƙwarai sauƙi a walwale magana, amma sai a koma ana wani munafunci. Sai ko wani malami, a ni na tsoron in na yi magana a ce ni siyasa nake. Ai rashin magana kama siyasa ce. Menene siyasa? Ko ka ce a'a, ce mu malami ba yi siyasa. Me ake nihi da siyasa? Wannan da ke ce malami ba su siyasa jahilai ne, ba su abin da ake nihi da. Wallahi na rantse da Allah ba su abin da ake nihi da siyasa ba. Duk mutumin da ya san abin da yake nihi da siyasa bai ce malami ba yi siyasa. Malami ƙarya bai kamata yi ƙarya ba, bai kamata yi sata ba, bai kamata yi hayinci ba, bai kamata yi zalunci ba. Amma mu mun ɗauka siyasa Nijar, dukkan mutumin da ake ɗan siyasa sai mu ce makaryaci ne. Wace doka ce ta siyasa ta ce ayi ƙarya? Wace ayar doka ta siyasa ta ce ayi sata? Wace ayar doka ta ce ayi zalunci? Yanzu kai malami ka fito ka ce ayi zalunci, sai a ce kai dan siyasa ne. Amma ka ce a ku tai ba komi, sai a ce ha, wannan ba dan siyasa ba ne. A'a, yin gaskiya ba siyasa ba ne. Malamai ya kamata mu zama su zama alƙalin ne tsakanin al'ummarsu, ba su da wani ɓangare ko wanga. Wanda adda gaskiya shi ce wane shi ke da gaskiya, wanda bai da gaskiya shi ce wane shi ne bai da gaskiya. Wannan shi ne aikin malami. Amma ba su koma gehe ba su sa ido ana abin da zai kawo mana matsala cikin ƙasa sai su yi su. Yanzu gashi nan kashe-kashen da ake wajen yamman Talabirin nan, shekarun shi a ce a kama mutum 58 a yanke cikin ƙasa ta musulmi, cikin ƙasar da dukkan musulmi ne. Me ya kawo haka? Me ya kawo shi? Me yasa? Me yasa mutum ka kama dan uwanka ka yanke kamar kaza? Don Allah nan cikin ku nan ga akwai wanda zai tar da kaji 50 ya yanke ya bar su ya taya shi bai ci ba, sai dai yanzu aka ci ko balle ka yanke mutum 50. Wasu suna da ɗiya ƙanana da matansu sun zama kun maida su marayu ƙarfi da yaji akan banza banza, kuma a ce wannan addini ne, ko kuma wannan a ce wani wata manufa ce. Wace irin manufa ce wannan? To ya kamata mutane mu maido da hankalinmu. Wannan ɓannar da ake ta yi, in kuna gani ana yin ta ce mun shi mun ƙyale, wata ran za ta tarda mu inda muke. Ai can da ba a yi, amma lokaci zuwa lokaci an kai ana yi. To in muka sa ido hanyar siyasa kada ta ɗauke mana hankali, malamai suka sha baki ba su magana su, wallahi na rantsa da Allah nan ma za ta zo ya mai, ta zo Doso, ta zo Talaberi. Amma in mutane suka yi tsaye yanzu, duk suka yi tsaye irin mutum guda, suka hidda siyasa ga rayukansu, su koma bin gaskiya kada, na rantsa da Allah sai Allah ya ba mu hanyar mu walwale wannan matsalar. Amma muka koma da munafunci da siyasa da bangaranci da son abin ga wane ni abu ni ɓangare na kaza ne, na rantsa da Allah abin ba zai kai mu sai halaka kullum. Kenan ni nasihar da nake ma malamai kenan, su ji tsoron Allah, su fito daga wannan shun da suke, su yi taro, su kiri dukkan ɓangarorin biyu, su ce su ji tsoron Allah, tunda musulmi ne. Ga hanyar da za mu bi mu walwale wannan matsala. Zaman lahiya ya yi muna cikin ƙasar nan da a ce a yi tashin hankali. Amma in sun sa ido ana ta sha an sha, ana ta sha an sha, wallahi wata ran na rantse da Allah za a kai wurin da ana son huta ga ta kama ana zuba ruwa cikin mutuwa. Amma tun ba ta kama ba, a bi hanyoyin da za a hana ta kama, a bi hanyoyin da za a gyara ta. Kuma wannan hanyoyin nan shine mi? Shine a yi adalci, ba zalunci ba, ba ƙarya ba, ba sata ba, ba ha'inci ba, ba mun koma akan wane ba. Ku dibi Allah ya fi kowa, a dibi Allah. Ba ruwana da wanga dan wajenmu ne, ba ruwana da wanga shi kaza, ba ruwa, a'a, mu komo hanyar Allah. Wane ku bari abubuwan da kuke nan ba su da ke. Wane kai bakka da gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka bar mana ƙasar nan mu ta zamna lafiya. Wane kai ke da gaskiya, ku bar mai gaskiya shi. Shikenan magana ta ƙare. Ba haka ku ce hana cewa ne, a'a, shi wanda da gaskiya shi Allah ya san shi, kuma masu hankali sun san shi. Kenan mu yi aiki da abin da addede, shi kenan sai a zamna lafiya. Amma in muka ce mu ɗarme maƙarya gindi, na rantse da Allah sai mun ga abin da ba mu so. Duk wanda ke aikata abin da yake so, wata nan zai gamu da abin da ba ya so. Shi ko abin da kake so shine abin da rayuwa take so, ko da ba gaskiya ba ne.
Kenan ni nasiha da nake malamai su ji tsoron Allah duk inda suke, ko wa'annan 'yan tawayen nan, inda malamai sun hito hitowa ta gaskiya sun yi magana akan wannan ta'addancin da suke, sun nuna musu jahilci ne suke, da wasu da yawa sun bari. Ai aje haka haka lokacin da suka dame su, malamai suka hito suka zo suka kwatanta mutane wannan jahilci, suka karanta musu ayoyin Qur'ani, suka nuna musu wannan cikin kuskure, sai sun ka daina. Amma kawai a sa wai ko wani malami, a ni ba ni magana akan in tawayen nan kasu zo su kashe ni, to kakka mutu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعالى. ربنا انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. ربنا عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا انصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قم إلى صلاة.